الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى. أحمده سبحانه ربي وأشكره على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأعلى، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين جمعوا بين العلم والعمل ومخالفة الهوى ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وما تحت الثرى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Lahadi, daren Litinin, 9 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya dace da 16, a 26 ga watan Afrilu, watan 4, shekara 2026 miladiya in sahal khabar. A wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharr Gifari da ke nan Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu a cikin littafin mai albarka, Hadal Habib Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya muhibbu, wallafar al-Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi alaihi rahmatullah. Idan yan uwa ba su manta ba, satin da ya gabata mun yi karatu ƙarƙashin matashiyar magana da take yi mana bayani da ƙarin haske dangane da yawan bautar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan yi a lokacin da yana raye. Kasancewar kullum baya da abin da ya wuce tunanin abin da zai biyo bayan mutuwa, kwanciyar kabari, tsayuwa a filin tashin alkiyama, tsallaka siraɗi da sauran al'amurra wanda suke da alaƙa da rayuwa bayan mutuwa. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi shafi na 440 daidai. Tawadi'u al-Muhammadi, tawadi'u, tawali'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idza kana tawadi' ma'anahu izharu ad-da'atu. Malam ya ce idza kana tawadi'u ma'anahu izharu ad-da'ati, idan dai abin da ake nufi da tawadi'u ko idan tawali'u ya kasance ma'anarsa shine izharu da'ati, wato bayyanar da wato rashin nuna fifiko da ɗaukaka. Mutum ya riƙa tawali'u, ma'ana ya riƙa jin cewa shi ba kowa ba ne. Wadhalika min rafi'il qadari alil maqam. Tawali'u, kaskantar da kai, to zai zamanto na daga cikin mafi ɗaukakar matsayi da bawa ke da. Shariful asli, ko ka ce sharifil asli wal muhtid, ya zamanto kuma wannan abu ne da yake da sharafi na asali da kuma a wato asalin nasaba, shine al-muhtid. Wa huwa kadhalika, kuma haka lamarin yake. Ma'ana dai abin da malam yake so ya ce, tawali'u na nufin wato kuma ɗabi'a ce wadda take da sharafi na asali, ɗabi'a ce wadda take da alaƙa da kyakkyawar nasaba.
Fa inna khuluqat tawadi'i, ɗabi'a ta tawali'u, min afdalil akhlaq wa asmaha, na daga cikin mafi ɗaukakar halaye da ɗabi'u. Wa qad balaga fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sha'awan, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a fagen tawali'u balaga sha'awan, ya kai matuƙa, ya kai maƙura. La yalhaquhu fihi ahadun min al-awwalina wala min al-akhirin, ba wani daga cikin mutanen farko tunda Allah ya halicci duniya ko kuma na ƙarshe da za a samu wanda ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tawali'u. Wa bisti'radina li aqwalihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa af'alihi wa ahwalihi adh-dhahira, malam ya ce ta hanyar bujuro da maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukansa da halayensa da za mu yi wa'anda suke a sarari, tatajalla hadhihi alhaqiqa, wannan ɗabi'a ta tawali'u za ta bayyana ƙarara ga kowa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai yawan tawali'u. Wa yatma'u kullu mu'min yasta'ridu ma nuriduhu fi hadha al-bab fi an yanala qadaran min at-tawadu'i i'tisa'an bi nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Wa yatma'u kullu mu'minin, kuma babu shakka kowane mumini zai yi kwaɗayi, yasta'ridu ma nuriduhu fi hadha al-bab, wato ya riƙa halarto da abin da za mu kawo a cikin wannan babi, a cikin rubutun wannan tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake da banƙaye da muka yi. Dama manufar mu kenan, mun rubuta littafin ne in ji malam domin wanda ya karanta ya gane waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me halayensa da ɗabi'unsa dan yayi koyi, shine manufa kawai, ba dan kawai ya ji labari da tarihi da ƙissa ba, ko dan ya ƙosar da kunnuwansa ƙishirwar jin labari da yake da, ba shine manufa ba. Manufar rubuta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manufar ba da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa shine a ɗauki darasi a koyi. Yana daga cikin abin da kakanni da iyaye zauna a cikin zukatanku. Wasu lokuta idan babu ilimi sai a gaya muku tatsuniya, kunne ya girmi kaka, amma manufar shine zaka ga akwai wani saƙo da ake so a isar ma yara, ko dai a nuna wanda ya ƙarya ko ya yaudara ko ya cin amana ko ya zalunci ga makomarsa a cikin tatsuniya. Domin manufar shine ya zamanto laqad kana fi qasasihim ibaratun li ulil albab, akwai izina da abin lura a cikin kissoshin annabawa da salihan bayi ga mutane masu hankali. Wa taqdimi halil muslimin, wannan ne dalilin da yasa muka gabatar da wannan sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga musulmi. Madahiru tawadi'il Muhammadi, wajajen da tawali'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ƙarara. Na farko, akhbara sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu qad khuyyira baina an yakuna nabiyyan malika aw nabiyyan abada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari annahu, cewa shi din, khuyyira, an ba shi zaɓi, Allah ya ba shi zaɓi, baina an yakuna nabiyyan malika, cewa ya zaɓa ko dai ya kasance annabi kuma sarki, ga annabta ga mulki, kamar Annabi Sulaiman alaihi salam. Kaga Annabi Sulaiman ai ƙarshen mulki kenan ko? Warriha tajri bi amrihi rukha'an hayta'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Kaga ƙarshen mulki kenan. A ce iska ma Annabi Sulaiman alaihi salam yana da control.
Kaga ƙarshe kenan. Da haka Annabi Suleiman alaihi salam annabin Allah ne kuma sarki ne mai mulki, ga annabta ga nubuwa. Don haka sai Allah ya tattara masa duk abin da mai sarauta ke buƙata, bal ma aka yi masa abin da ko aka ba shi abin da da yawa ba a ma taɓa samun mai mulki a duniya da ya samu irinsa ba. Na farko, yana jin maganar tsuntsaye. Annabi Suleiman alaihi salam yana fahimtar maganar dabbobi, sannan kuma yana da control akan aljanu kansu, abin da ya ce su yi shi za su yi. Sannan kuma bugu da ƙari, wato iska kanta tana ƙarƙashin kulawarsa. Don haka Allah ya gaya mana, wali Sulaimanar riha tajri bi amrihi, a wali Sulaimanar riha, wali Sulaimanar riha guduha shahrun wa rawahuha shahr wa asalna lahu aynal qitr. Annabi Sulaiman, Allah ya ce mun hore masa wata iska wadda idan ta yi sammako, in ta tashi daga safe kafin lokacin da rana za ta yi zawali, za ta yi tafiya tsawon wata ɗaya ne gudunta. Wa rawahuha shahr. Haka kuma wato daga zawali zuwa lokacin yammaci, nan ma za ta yi tafiyar da sai an yi wata ɗaya sannan a wannan tafiyar. Sannan Allah ta'ala ya ce ga kuma aljanu Allah ya hore masa, ya amaluna lahu ma ya sha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat i'malu ala Dawud shukr. Wanda wannan me yake nunawa? Cikar mulki da ƙwarewa da kuma ƙasaita a mulkin. To Allah ta'ala ya hore wa Annabi Suleiman wannan. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. Allah ta'ala ya ce mun ba wa Annabi Suleiman da Annabi Dawud mahaifinsa wani irin ilimi, har ma suka ce wato ya ku mutane, Allah ya sanar da mu maganar tsuntsaye, wa utina min kulli shay, duk wani abu da ake buƙata na mulki ya zama ƙasaitacce an ba mu. Ƙarshe ana kan hanya, Annabi Suleiman alaihi salam da shi da rundunarsa suna cikin tafiya, sai turwa ta fito da ita da tawagarta, al'ummata, sai ta jiyo ƙarar tahowarsa, sai ta ce ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ya ku al'ummar turwa, ku shige gidaddajinku, kar Annabi Suleiman da rundunarsa su zo su tattaka ku ba tare da sun sani. Sai Allah ta'ala ya sa iska ta ɗauko wannan maganar sai kunnan Annabi Suleiman. Fatabassama dahikan, sai Annabi Suleiman ya murmushi yana mai dariya. Fatabassama dahikan, sai Annabi Suleiman ya murmushi yana mai dariya, amma sai ya daga hannu ya ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka, ya Allah ka sa in kasance mai gode wa ni'imar da kai a gare ni da ni'imar da kai ga iyayena, kuma ka sa in zamanto mai aikata aiki nagari wanda za ka yarda da shi, sannan kuma ka sa ni a cikin rahamaka tare da sauran manzanni da annabawa. Kaga daga nan kuma sai aka buɗe episode na alhudhud, ko ba haka ba? Duka wannan me yake nuna mana? Mulki da ƙasaita da Annabi Suleiman alaihi salam yake da me yake da shi. Fatilka Allah ta'ala ya ce falamma qadaina alaihi al-maut, yayin da muka hukunta wa Annabi Suleiman mutuwa, ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya nuna musu mutuwarsa, ya nusar da su cewa ya mutu, illa dabbatun min al-ardi ta'kulu min sata, Sai wato wani ƙwaro, wata halitta daga ƙasa, malamai suka ce ita ce gara, da ta zo tana ta cin sandar tasa, tana guiguya, tana gurgura, a sai da ta kai inda za ta iya sa sandar ta karye. Sandar na karya kawai sai suka ga ya faɗi a mace. Falamma kharra, yayin da Annabi Suleiman ya faɗi a mace, tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil azab al-muhin. Sai ya bayyana ga aljanu cewa ai da sun san gaibi da ba su tsaya ba tsawon lokaci a cikin azaba ta kaskanci, sun yi aiki kamar rai su fita, amma sun kasa tsayawa. Haka aljanu ba su san gaibi ba. Wa akhbara, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari, anna Allah qad kafa'ahu ala ikhtiyarihi al-ubudiyya. Allah ya masa mukafa'a, wato ya saka masa, ya bashi wani abu saboda zaɓen da ya yi cewa ya fi so ya zama annabi kuma bawan Allah. Sai Allah ya bashi mukafa'a, wato Allah ya bashi madadi, cewa bi an yi yagewa ya fito daga cikin kabarinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa awwala shafi'in, kuma shine farkon wanda za a bawa ceto sallallahu alaihi wasallam. Fakhtiyaruhu al-ubudiyyata ala al-mulukiyya, malan ya ce fakhtaruhu al-ubudiyyata ala al-mulukiyya, zaɓen kasancewarsa bawan Allah a madadin kasancewarsa sarki da manzan Allah yayi, akbaru mazhar min mazahir tawadi'il muhammadi, na daga cikin mafi girman wurin bayyanar tawali'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji subhanahu wata'ala yana son bawa ya zama mai tawali'u. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. Ya nuna isa, ya nuna girman kai da ƙasaita, to sai Allah ta'ala ya sauke shi. Don haka ake so mutum ya zama mai yawan tawali'u ga Allah madaukakin sarki, mai yawan tawali'u ga bayin Allah. In muka kula, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zabi aka bashi. Iya ya ji cewa ai shi a ce masa bawan Allah wannan abun alfahari ne. To sai Allah ya bashi madadin abin da bai zaɓa ɗin ba, wanda ya mafi abin da bai zaɓa ba alkhairi. Shine sai Allah ya ce to na zaɓe ka ka zama anta sayyidu waladi adama ajmai, kai ne shugaban 'ya'yan annabi Adam gaba ɗaya tun daga farkonsu, min alifihim ila ya'ihim. Haka kuma anta awwalu man tanshaqqu anhu al-ard, kai ne mutum na farko wanda ƙasa za ta fara tsagewa ka fito daga cikin kabarinka idan aka yi busa ta biyu. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzuruna. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara fitowa, sannan sauran halittu su fara fitowa. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam aka ƙara masa wa anta awwalu shafi'in, kai ne mutum na farko da zai fara yin ceto a filin tashin alkiyama. Kaga da manzon Allah ya tawali'u sai Allah ya mai sai ya ƙara ɗaukaka darajarsa. Haka ake buƙatar mutum ya kasance. Kuma ƙa'ida ce ta Ubangiji, duk wanda ya nuna isa ko a mulki ko a ilimi ko a sarauta ko a dukiya ko a wata baiwa, sai Allah ya karyar da shi. Ƙa'ida ce. Ai Fir'auna da duk yayi tsiyar da zai yi, Allah yana ta kallonsa, amma da ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin naku mafi ne, in ma kuna da wani, ya ce to shi shine mafi girma. Sai Allah ta'ala ce to fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati, sai Allah ya kama shi da wato nakal, hukuba da azaba ta maganan farko da ta ƙarshe. Dama can ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, Allah ya dan daga masa kafa. Amma daga lokacin da ya ce ana rabbukumul a'la, Don haka ba a son mutum ya zama mai, ko da kana da abu, to ka ɗan riƙa mai sauke kai, domin ma damar za ka nuna cewa kai ɗin ai ka kai inda baka karyuwa, to Allah zai karya ka. Walamma fataha Allah ta'ala ala rasulihi makkata, yayin da Allah ta'ala ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasara, ya ci Makka da yaƙi, wa dakhalaha, manzon Allah ya shiga garin Makka zafiran muntasira, yana mai samun galaba da nasara, Allah ya taimake shi. Wal juyush al islamiyyatu qad dakhalatha min kulli abwabiha, mayaƙa, dakaru, sojoji, runduna ta musulunci sun shiga ta ko'ina, sojojin musulmi. Da haka an yi kwakkorin ɗin, wato an kama garin Makka, an ci ta da yaƙi. Dakhala rakiban ala naqati, manzo Allah sallallahu alaihi nasara, sun yi mitin a kashe ka ne ko a daure ka. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna yamkurun. Allah ya baka nasara, sai ka dawo garin, kuma duk ka ci garin da yaƙi, yanzu sai abin da ka ci. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga garin, sai ya shiga akan taguwarsa. Wa inna lihiyatahu sharifa, gemun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai cike da daraja da albarka, takadu tamassu qa'ima rahlihi, kamar ta shafi wato abin nan ɗin sirdinsa, tabamunan wa tawadu'an, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka da kansa. An gane ko? Mawqifun, wannan wata irin matsaya ce, wani irin yanayi ne da aka samu, lam yaqif ghayruhu fi dunyal bashari qattu. A duniya ba taɓa samu wanda ya irin wannan kaskantar da kansa. A ce duk da Allah ya baka nasara, ka ci nasara a kansu, amma garin ma in zaka shiga, zaka shiga cikin kaskantar da me? Kaskantar da kai. Qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin abin da ke nuna tawali'un, wala tufaddilu bainal anbiya, kar ku riƙa fifita ni a tsakanin annabawa. Wala tukhayyiruni ala Musa, kar ku riƙa cewa na fi Annabi Musa. Wa nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim, mu muka fi cancanta mai shakku sama da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim me ya ce? Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Allah ya ce, ya Ibrahim, awalam tu'min, baka imani ba? Sai ya ce, bala walakin liyatma inna. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ne muka fi cancanta mai shakku, ba Annabi Ibrahim. Kaga ko manzo Allah ai bai da shakku kan Allah zai rayar da matacce, amma magana ce ta nuna tawali. Ma wadda kada ba da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Yusuf ayyuha as-siddiq aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un idafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin la'alli arju ila an-nasi la'allahum ya'lamun. Ko sai ya ce me? Tazra'una sab'a sinina da'aba fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'd illa qalilan mimma tuhsin. Tazra'una sab'a sinina da'aba fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun fihi yughathu an-nasu wa fihi ya'sirun. Ai da aka ji aka gaya wa sarki wannan fassarar mafarkin, ya ce to a je a zo da shi. Wa qala al-maliku utuni bih. Sarki ya ce ina, wannan ya wuce zaman kurkuku, ku je ku zo man da shi. To in za mu tuna kissar, falamma ja'ahu ar-rasul, da manzo ya zo wajen Annabi Yusuf, sai Annabi Yusuf ya kifata, ya ce ba zan bar kurkukun ba. Farji ila rabbika fas'alhu ma balun niswati allati qatta'na aydiyahunna. Koma wajen sarkin ka tambaye shi meye labarin matan nan da suka yayyanke hannuwansu lokacin da suka gani, me ya faru? To shine a nan manzon Allah ya ce walau labithtu ma labitha Yusufu, Da a ce ni ne na zaman da Annabi Yusuf ya a cikin kurkuku ya kwashe wa'annan shekaran, to fi sijini la ajabtu da'i, ana cewa fita, wallahi fita zai. Ma'ana wannan yana nuna me? Tawali'un manzan Allah. An gane ko? Sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, haka maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lilladhi qala lahu ya khairal bariya, ga wanda ya ce da shi ya kai mafi alkhairin halitta, sai manzan Allah ya ce zaka Ibrahim, Annabi Ibrahim kenan. Amma kaga ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine khairul bariya da, amma saboda kaskantar da kai da tawali'u sai ya ce me? Annabi Ibrahim kenan. An gane ko? Ma akhbara bihi ba'd nisa'ihi, daga cikin abin da ke nuna tawali'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda wani sashe wata mata daga cikin matayensa ta ba da labari. Wata haddathna wa huwa annahu sallallahu alaihi wasallama yakunu fi baitihi fi mihnati ahli. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya zamanto ma akhbara bihi ba'd nisa'ihi, labarin da wani sashe na matayensa suka bayar, wata haddathna, suka jarabce shi a cikin iyalinsa. Wato kes ɗin ummu na Aisha radiyallahu anha, wato yafli thawba, yana tsabtace suturarsa da kansa. An gane ko? Ko kuma ya ɗauki fi mihnati ahlihi, akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matansa suka ɓata mishi rai har ya ɗan yi fushi. An gane ko? Manzon Allah wato yafli thawba, yana tsaftace kayansa da kansa. Wa yahlibu shata, ya je ya tatso madara daga dabba da kansa. An gane ko? Wa yarqa'u thawba, ya tsaftace kayansa da kansa. Wa yakhsifu na'ala, idan takalminsa ya tsinke ya dinke abinsa da kansa. Wa yaqummul bait, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa share gida inda ya ga yayi da kawai ya share. Wa yaqilul ba'ir, shi zai je ya kwance raƙuminsa ko ya daure. Wa ya'lifu nadiha wa ya'kulu ma'al khadim, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci abinci tare da wato bayi. Wa ya'jinu ma'ahum, a ɓarza gari tare da su. An gane ko? Kun san da nika ai da hannu ake yi ko? To idan ana yi sai manzo Allah ya ce dan kawo ni ma, sai manzo Allah ya goga ya goga sallallahu alaihi wasallam. Me wannan yake nuna? Tawali'u. Amma wai malam wai riga ma sai an gyara maka. To me hannunka yake yi? Eh? Eh? Bismillah. Ko ba gane ba? A'a ba. Ina ba a ce yana cikin fadawa. Ai da ya ga keta wallahi. Ba zai zura mishi ido ba. A bashi ya gani ko? Wa ya'jinu ma wa yahmilu bida'atahu min as-suq. Manzo Allah yakan ɗauki kayansa daga kasuwa ya ɗauko abin shi da kansa. Dakala alaihi rajulun, wata rana wani mutum ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa asabathu min haibatihi ri'da. Kawai yana ganin manzon Allah sai manzon Allah ya masa kwarjini, sai ya ji tsoro ya kama shi, shi mutumin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fahimci haka, fa qala la, sai ya ce da shi hawwin ala nafsik, sauƙaƙa ma kanka, fa inni lastu malakan, ni din ba mala'ika ba ne, wa innama ana ibnu imra'a, wa innama ana ibnu imra'a, ni din wato ɗa ne na mace, mana ɗan adam ya haife ni, min quraishin, daga quraishawa, kanat ta'kulul qadid, gane ko? Wanda Abu Hurairah radiyallahu anhu faqal, Abu Hurairah Allah ya kare yarda da shi ya ba da labari ya ce dakhaltu as-suqa ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fashtara sarawil. Wata rana na shiga kasuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya saya as-sarawil, wato kamar wando haka. Wa qala lil wazin zin
Wa rajih. Sai ya ce da wanda yake da kayan, wanda yake aunawa kenan, kamar za a auna yadi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi auna kuma kaɗan daidaita. Yana sumbatar hannun manzon Allah, domin su Larabawa suna da wannan ɗabi'a, girmamawa ne. An gane ko? Idan kana ganin girman mutum sai ka kama hannunsa ka me ka sumbata. Su da al'adar su ce. An gane? Shine ai Ibn Wardi yake cewa ana la akhtaru taqbil, zabar in sumbaci hannun mutumin da hannun ya fi dacewa a datsa hannun. Kamar yanzu misali, da yawa akwai mutanen da shugabanni ne amma kuɗinsu akwai shubuha a ciki. Ban ci barayi ne ba fa. Akwai me? Shubuha. Akwai 'yan kasuwar da an san alhazai ne na gaske amma kuma kuɗinsu akwai me? Shubuha. An sani. To amma da sun ba mutane kuɗi jikinsu na rawa sai su karɓe. Ko ba haka ba? To shi ya ce shi ba zai sumbaci hannun da asali kamata ya a ce a datsa hannun ba, domin wanda ya sata me ya kamata ya mishi? Ya ce in jazatni an madihi, in ya bani kyauta akan yaban da na yi masa, to sirtu fi riqiha, zan zama bawansa. Domin idan mutum ya baka ai dole sai yadda ya yi da kai ko? Aula, ko kuma idan ya hana mini fa yakfini al-khajal, kunya ma ta ishe ni. An yabe shi, an yabe shi, bai ba da ko naira. To Larabawa suna da wannan. To wannan mutumin sai ya sauri ya kama hannun manzo Allah yana sumbata. Fajazaba yadahu, sai manzo Allah ya fisge hannunsa. Wa qala, ya ce hadha taf'aluhu al-a'ajimu bi mulukiha. Yace wayannan mutanen Rumawa da Farisawa suke masarakunan su haka. Walastu bi malikin, ni ba sarki ba ne. An gane? Walastu, can wancan na farko, lastu bi malakan, ni ba mala'ika ba ne. Dama bambancin mala'ika da sarki, mala'ika fataha ake malama, malak. An gane ko? Sarki kuma malik. Da sai ya ce walastu bi malikin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kayansa, wandan da ya saya. Fa dhahabtu li ahmilaha. Abu Hurairah ya ce sai na yi sauri in karɓa dan in dokar wa manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahibu shay'i ahaqqu bi shay'ihi an yahmila. Me kaya shi yafi dacewa ya ɗauki kayansa, babban kayana. Ma'ana sai manzon Allah ya ɗauki abunsa da kansa. Ko ba gane ba? To haka ya cikin abin da aka ambata a nan, dalun bi munfaridihi, kowane guda ɗaya mai nuni ne ala kamalihi sallallahu alaihi wasallam, akan kamalan manzon Allah, thumma tawadi'uhu, da tawali'unsa, wa annahu madrabul mathali fi dhalik, kuma manzon Allah shine abun buga misali a cikin tawali'u, madrabul mathal. Walamma kana kamaluhu la yudani fihi, da ya kasance kamala ta manzon da ke babu abin da zai hana ƙoƙarin yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'anna tawadu'a, kaga tawali'u, akramaka Allah, ala ramma ya alhaj, ko ba haka ba, honorable ya Ustaz, ko ba haka ba, ya liman, saurara ka ci. Li'anna tawadu'a, shi tawali'u, min al-akhlaqil muktasaba, ɗabi'a ce wadda kai ke samo ma kanka ita. Duk ɗan adam yana son girma, amma kai ne za ka riƙa sauke zuciya duk lokacin da take nuna kai ɗin kai ne wane, ka nuna mata a'a zuciya karki yaudare ni, ni ba kowa ba ne. Ko ba haka ba? Ai ka fi kowa, ka ce a'a kai, a na dai fi wasu. An fahimta yan uwa musulmi? To haka ya kamata mu kasance. Wato al-akhlaq al-muktasaba, abin da kai ne za ka yi ƙoƙari wajen samun sa, kai wa kanka a tadribat, ka koya wa kanka wannan. Wa bi qadari sidiqin niyya war ragaba as-sadiqa yahsulu lil 'abdi ma yargabu fihi min al kamalat al muhammadiyyah allati hiya tawadi'u li ittisa'i bihi.
Gwargwadon gaskiyar niyyarka da kyakkyawar niyyarka da kyakkyawar manufarka, to irin abin da zai taimaka maka wajen samun kamala da ɗosanowa, siffantuwa da kamala irin ta manzan Allah. Ga sallah ga ƙarya, to ba haka ake so ba ya ku bayan Allah. Mu 'yan Najeriya duk duniya ba wanda ya kai mu sallah, duk duniya. Ka tambaya ka je ƙasashen Larabawa ka gani, ba wanda ya kai mu sallah, musamman a arewa, ko ka je ƙasashen Turawa, ko ka je ƙasashen da ma asali irin su Toki da ƙasashen da asali da ma an ma taɓa yin musulunci ka gani. Yana da wahala a Toki ka ga masallaci kamar wannan na kamsu salawat. Ya yi ƙarami, yana da wahala. Ya yi ɗan ƙarami wannan aba, wannan ɗan kurkukun. Ina Alhaji, ka tambayi masu zuwa ƙasashen waje ka gani, musamman irin Turkiya. Amma in aka kira sallah sai ga layi biyu, layi uku kawai. Ga masallatayya ba masallata ko? To amma mu ka riƙe amana, ka cika alƙawari, ka fi san, ka fi ƙarfin zuciyarka, ka fi kaza, duka dai mutum ya zamanto yana koya ma kansa wannan ɗabi'a. To da wannan ne mutum sai ya samu matsayi da ɗaukaka a wajen Allah. Insha Allah ta'ala nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi al-marji'u wa ma'ab. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ayi haƙuri mun dan tsawaita saboda.